Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 61. Nan fa kuka ya ɓarke, babu wanda yake rarrashin wani, sai da suka ƙoshi da kukan, sannan Ridwan da kansa ya ja trolley ɗin ya yi hanyar ɗakin Faisal da ita. Da kansa ya maida masa da dukkan abin da ya sanya cikin akwatin, yana mai murmushi ganin Faisal ya naɗe hannayensa a ƙirjinsa yana mai murmusawa da jiƙaƙƙun idanunsa. Daga ɓangaren ƙarfin iko sosai yake ƙara zama babban mutum, inda ya dawo babban ɗan kasuwa, ya buɗe kamfanin shinkafa. Harkokinsa sun haɓaka, shirin aure yake yi inda za su angwance shi da Hasina, don ita Hasina ba ƙaramin kyau da ƙiba ta yi ba, don ganin yanzu sun samu ‘yanci, suna da ikon shiga duk inda suke so. Bayan kwana 5, ta kasance ranar Asabar. Amatullah na hango zaune gabanta kwamfuta ce, tana sanye cikin ƙananun kaya, riga da wando baƙi, wandon ya kama jikinta. Kasantuwa rigar mara hannu ce ya sanya fararen hannayen ta bayyana. Kallon cikinta take yadda ya ɗan turo yana mata wutsul-wutsul. Kwaɓe fuska ta yi kamar wacce za ta yi kuka. Kana ta ɗaura ƙafafunta kan center table. "Fafi, cikina," ta furta cikin ɗaga murya tana mai yamutsa fuska. Fafi kam cikin azama ya taho domin ɗakinsa baya nesa da ƙayataccen falon. Sanye yake cikin farar jallabiya. "Amatullah ɗina, lafiya? Me yake faruwa ne?" Duk yake tambayar ta cike da tsantsar damuwa. "Cikina yake motsi Fafi, kuma fa kamar zai fashe. A je asibiti a duba. Kada hanjin cikina ne yake son fita daga jikina." Ta yi magana cikin yanayin shagwaɓa da raki, kana idanunta a lumshe. "Ya salam," ya furta, ya yi daidai da fitowar matarsa daga ɗakin. Ita kam sanye take cikin abaya pink colour buɗaɗɗiya. "Fafi, lafiya kuwa? Ina ta jin kamar muryar Amatullah, akwai damuwa ne?" Ta faɗa tana mai kau da kwamfuta gaban Amatullah. "Eh, kin san ɗiyar taki, na san cikin jikinta ne ke motsi, shine take son a je asibiti a duba, kada ko hanjin cikinta ne za su bar jikinta," ya faɗa yana mai sakin sanyayyen murmushi. Murmushi matarsa ta mayar masa, zama ta yi kusa da Amatullah cikin so da kulawa da rarrashi take ba ta haƙuri da ta fahimtar da ita ba abin da take tunani ba ne. Garin Kwatano. Mami zaune ita da su Basira da Nasara tana mai faɗa musu su fito da miji a haɗa bikinsu da Yasmin lokaci ɗaya. Daɗi ne ya rufe su, hakan ya sa su faɗin duk suna da tsayayyu za su kawo su. Zaune suke suna taɓa hira, Alhaji Isa Sharifa ya shigo falon. Ganin da suka masa ne ya sanya su tashi domin barin falon. Laila kaɗai ce ta tsaya domin ita kaɗai ya sani matsayin ‘yarsa. Ita ma ɗin in ya tuna ɗiyar Basma ce, ji yake kamar ya daina bari suna haɗa idanu. Mami cikin washe baki take sanar masa yadda ta yanke shawarar aurar da su har da Yasmin ɗin. Shiru ya yi na ɗan lokaci, kana ya fesar da numfashi, baki na rawa cike da baƙin cikin kalamanta ya furta. "Wallahi bikin Yasmin da Umar har da Balarabe rana ɗaya za a yi su. Ba zan haɗa bikin ‘ya'yana da na wasu ba. Alkur'an sai dai daga baya a yi nasu. Kuma kar ma ki fara wai za ki min magiya a kan na amince. Kin ji na rantse.
Wallahi babu wanda ya isa ya haɗa auren ‘'ya'yana da na haifa da ɗiyan Basma. Wallahi na yi matuƙar ƙoƙari da nake riƙe da su a gidan nan. Yau in babu ke, wallahi ko minti ɗaya ba za su ƙara ba a gidan nan. Don haka kawai na yanke hukunci. Sannan ‘ya'yana su Fauziya da Firdausi da Safiya na mallaka musu gidaje domin su zauna da mazajensu. Ba na son a ce kamata gidajen da bai dace da su ba. Sannan ita Laila in na mutu sai ta ci gadona. Ya ƙarashe zancen yana mai tashi domin baya son jin wani ƙorafi daga bakinta. Mami sai girgiza kai take tana kallon Laila da ta yi ƙasa da kanta tana kuka. Wani sashi na zuciyarta yana raya mata, to ai yana da imani da ya amshe su, da yanzu suna yawo a kan titi ba su da wurin dafawa. Sam ba ta ji haushin kalamansa ba, kawai dai ya ƙi sakin jiki da ita ne, hakan ne yake damunta. Dafawar da Mami ta mata ne ya sa ta ɗago kai tana kallonta da jiƙaƙƙun idanunta. Laila, ki yi haƙuri, komai ya yi zafi maganinsa Allah. Kada ki ɗauki kalamansa su yi tasiri a zuciyarki. Insha Allah ranar aurenki zan mallaka miki gidana da ke cikin gari wanda ba a daɗe da siya ba. A sirrince zan baki, ba sai ya sani ba. Ai ke ma 'ya ce, yadda sauran suke 'ya'ya. Ki yi haƙuri kin ji, my daughter. Ta rungume ta tana mai tausasa mata zuciya da kalamai masu cire damuwa. Mansur kam zaune da iyayensa har da kakar Amatullah Khadija suna zaune idanunta cike da hawaye, duk da ba wai wata mai lafiya ba ce. Kawai takaicinta kawo ta nan da Abba ya yi, ba ta son zaman birni, ta fi son yawo cikin ƙauye.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Maganar auren Mansur da Asiya ne ya tashi gadan-gadan, inda aka sanya nan da wata ɗaya mai zuwa. Ba yadda Mansur bai yi da Ridwan ba akan ya yi taron biki tare da nashi, ya ce sam in Amatullah ta haihu za a yi taron da ba a taɓa yi ba, kuma zai haɗa da lefe da kayan haihuwa duka ya sauke mata a ranar. Wannan ba ƙaramin daɗi ya wa Inna Larai ba. Mansur ganin za a haɗa bikin ne har da na Faisal da Amina da Anisa. Kallon Mansura yake tana mai isowa falon, fuskar ta ɗauke da annuri. Murmushi ya sakar mata yana mai faɗin, "Mansura, amaryar Faisal mai nasara," ya furta yana kallon su Abba da ke murmushi da mama. Cikin hanzari ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta mai ɗauke da zanen lalle. Abba kam cike da jin daɗi yake faɗin, ya kamata a je gidan Fafi domin kai masa ziyarar bazata. Daga can ɓangaren su Dr. Abdullahi kuwa, shi da matarsa suka yi tattaki domin zuwa duba Mami gidan yari. Ganin yadda ta yi baƙi duk ta lalace ne ya sanya shi yin kuka, ita ma kuka take tana mai faɗin, "Yanzu dakta gobe goben nan za a kashe ni?" Ta yi magana cikin raunin murya. Cikin shashshekar kuka ya ce, "Saratu, wannan ita ce hanyar tsira a gare ki, kuma insha Allah za ki samu rahamar Ubangiji. Ki yawaita istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya ba ta shawarwari kana ya tafi. A daren ranar ne ga baki ɗaya su Ridwan da ƙannensa suka zo duba ta. Wannan karan cike suke da damuwa. Ridwan kama hannayen Mami ya yi cikin nasa yana mai shafa shi a hankali. "Mami, wallahi ina son ki. Ban san ina son ki ba sai da na yi tsawon lokacin nan ban sanya ki a idanuna ba. Mami, yanzu kenan za mu zama marayun dole, babu Abba, ke ma mun rasa ki. Mami, da kin gyara farkonki, da ba mu kasance cikin ƙunci ba," cewar Ridwan cikin kuka. Haka ma su Anisa da Faisal dukkansu koke-koken suke yi suna jin son mahaifiyarsu.
Ku yafe min don Allah, na cutar da ku. Wannan ya zama izina ga duk mata masu irin halina. Na ɓata komai nawa, duk a tunanin komai nai na ci bulus. Ashe Allah yana min talala ne, sai yanzu ya kama ni, ya kawo ƙarshena. Don Allah ku yafe min, don zatin Ubangiji, wallahi dukkanku ina son ku, ta furta murya na rawa. Nan dai suka rikita wurin da koke-koke. Ganin Ridwan ne a wurin ya sanya babu wani ɗan sanda da ya zo domin faɗin ya kamata su bar wurin haka. Washe gari, wanda ya babbar rana ko nasara yana tsoronta. Ranar ne za a rataye Mami. Da zazzaɓi Ridwan ya kwana dukkansu shi da ƙannensa, har wani irin mafarki ya ringa yi, wai ta mutu kafin a rataye ta. Cikin rashin kuzari ya sanya farar jallabiya, shi da Faisal suna sanye da baƙin gilas. Sun fito harabar gidan suna ƙoƙarin shiga mota ne Mansur ya shigo da tashi motar. Hakan ya sanya suka tsaya domin jiran ƙarasowarsa. Mansur na faka mota ya fito afujajen. Ridwan, damuwa ta sanya ka kashe wayarka, tun sassafe nake kiranka ba na samun ka. Ka samu labari ko? Cewar Mansur cikin damuwa. Daga Ridwan har Faisal sai da suka ɗauke wuta na wucin gadi. Cikin firgici Ridwan ya furta, gaya min me ke faruwa ne? Daman ba wani abu ba ne, Mami ce. Mami ce ta mutu da kanta? Na san hawan jini ne ya kashe ta. Ya furta idanunsa cike da hawaye. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da ke fita daga bakin Mai Nasara. Kallon Faisal da ke kuka ya yi, bai san sanda ya shige motarsa ba, shi da Faisal suka kama hanya. Cikin motar daga shi har Faisal kowanne hawaye mai zafi yake zubarwa. Suna isa station ɗin ya iske dumbaru da 'yan sanda. Cikin ruɗewa suna mai kallon gawar Mami a gabansu. Ridwan bangaje su ya yi ya ƙarasa gaban Mami, kyakkyawar fuskarta yadda ta yi wasai kamar wacce za ta yi magana. Mami, kin tafi kin bar mu, babu kalmar ƙarshe daga bakinki. Mami, na so in roƙe ki, ki yafiya akan duk abin da na yi miki na ganganci da rashin sani. Mami, ina ƙaunar ki, ina son ki, kawai laifinki ya sa na kasa tantance hakan, sai yau da na ganki ba ki iya motsi. Jijjiga ta yake yana ihu yana sumbatu kamar zararre. 'Yan sandan da ke tsaye kansa duk idanunsu cike da ƙwalla, ganin ubangidansu yadda yake kuka. Mansur da Faisal sun kasa tsaida hawayen da ke kwaranya daga idanunsu. Nan fa labari ya bazu mamar Mai Nasara ta rasu. Wasu suna ta faɗin wai ta kashe kanta ne, wasu kam na raɗe-raɗin baƙin ciki ne ya kashe ta, kamar yadda 'yan sanda suka hasaso wa jama'a. Dangin Mami da ke ƙauye da 'yan uwanta da kowa nata sai da suka halarta kafin a yi jana'izarta. Madina kam tun da ta ji batun mutuwar Mami, ita da Rahila wani irin kuka suke mai cike da nadama. Suna ta roƙon mata rahamar Allah. Bayan an kai Mami makwancinta ne wani daga cikin 'yan sanda ya miƙa wa Ridwan leta a hannunsa. Bai buɗe ba saboda yana cikin jama'a suna amsar gaisuwa. Zaune yake kusa da Fafi da Balarabe da Abban Mansur da su Dr. Abdullahi, duk wasu manyan jami'ai sun halarta. Kwamishina ne ke ta bashi haƙuri da ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan ya yi haƙuri da ƙaddara tunda tun ran gini tun ran zane. Anisa da su Asiya da Amina sun sha kuka ba ɗan kaɗan ba. Ta dumbaru sai da ta koka. Ita ko Amatullah mutuwar Mami ya girgiza ta duk da rashin daɗin da take da ita. Sai da ta sha kuka sosai. Hakan ya sanya ta shirya a kai ta gidan domin yi musu ta'aziyya.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Tana isa unguwar saboda cunkoso ba ta samu hanyar shiga da wuri ba.
Wayarta mai ƙirar iPhone ta fiddo daga cikin jakarta, danna masa kira ta yi. Hayaniyar da ake ya sa bai san wayarsa na ringing ba, ko da ya sani ai bai san nombar ba, ba lallai ya ɗaga ba. Kallon ƙeyar direba ta yi tare da ba shi umarnin ya je ko za a bari su samu hanya. Yana isa kuwa ya iske Ridwan cike da girmamawa ya gaishe shi tare da faɗa masa magana cikin raɗa. Ridwan ya sha mamakin jin wai Amatullah ce da kanta ta zo, wacce yake tunanin kamar gudunsa take. Duk da haka sai ya ƙi tashi domin nuna mata shi ma yana da aji da izza a tattare da shi. "Ka ce mata baka ganni ba," ya ba direba amsa tare da mai da hankalinsa a kan jama'ar da ke kai kawo. Direba isar mata da saƙo ya yi, ita kuwa kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu sai mu ta zama a nan har sai jama'a sun ragu, to ina ya shiga ne?" Take magana ita kaɗai. Direba bai amsa mata ba illa danna wayarsa da yake. Wayarta ta buɗe ta shiga WhatsApp ta fara buɗe saƙonni da ke shigowa daga 'yan makarantarsu. Kana ta lalubi lambar Ridwan wanda ta sanya mai nasarar zuciyarta. Tana shiga ta ga ai bai daɗe da sauka daga online ba. Har ta danna hannu kan keyboard da nufin tura masa da salam, sai kuma ta fasa ganin gashi nan ya hau online ɗin. WhatsApp call ta danna masa, tana ganin yana ring bai ɗaga ba har ta katse. Cizon leɓɓanta ta yi tana tunanin to don an yi rasuwa ne baya ɗagawa kuma yana online. Wata zuciyar ta ce ƙila yana amsa gaisuwa ne. Shi kuwa bayan kiranta ya katse ne ya danna hannun kan hoton DP ɗin number. Da mamaki yake kallon hotonta akan DP, tana sanye cikin red abaya mai adon stone. Ta yi rolling ɗin ɗankwalin kanta, farin gilas ne a idanunta, hannunta riƙe da babbar waya iPhone ƙirar 15, ƙafarta ɗaya kan ɗaya, zaune a kan wani haɗaɗɗen kujera. Ya daɗe yana kallon hoton da kyau, har da zooming ɗin hoton ya yi yana kallo, wanda hakan ya sanya sam baya jin maganar da su Mansur suke masa. "Ridwan, kwamishina zai tafi." Muryar Mansur ya sa shi mai da wayarsa cikin aljihun rigarsa. Daga zaunen suka yi musabaha da kwamishina da sauran manya masu faɗa aji. Sun sha ruwan addu'a da godiya daga bakin mai nasara. Sai bayan isha'i mutane suka rage sosai, ya rage daga 'yan uwan Mami sai su maman Mansur da Abba har da Mansura da ke cikin gidan zaune. Amatullah kamar wuni ta yi a cikin motar. Ganin yanzu hanyar free ya sanya ta yi wa direba da ya gaji da zama a mota magana. "Yauwa, mu je ka kai ni, yanzu duk an rage, akwai hanya," ta yi magana cikin cool voice ɗinta. Direba kam cikin hanzari ya ja motar zuwa gidan mai nasara. Ridwan bayan sun idar da sallar isha sun tsaya da su Kawu Lawan da Kawu Basiru da Abba suna ƙoƙarin shiga daga ciki dan Abba zai je kiran maman Mansur da ta zo su tafi gida. Shigowar motar Fafi ne ya sanya Ridwan dakatawa bayan sauran sun shige. Da idanu yake bin motar har ta yi fakin, baƙin gilas ne. Sam ba ka ganin wanda ke ciki. Ita kuwa Amatullah kallonsa take kallo mai cike da dakewa. "Hajiya, bismillah," direba ya faɗa yana mai buɗe murfin motar. Kallonsa take tana kallon Ridwan da ya kama hanyar shiga daga cikin gida. Tun da ya ji an ce Hajiya ya san ba Fafi ba ne ya dawo. "Ina wuni, Yaya Rid?" Ya ji zazzaƙan muryar da ya daɗe bai ji ta a kunnensa ba. Waigowa ya yi, fuskarsa babu yabo babu fallasa, yana mai mata kallon daga sama har ƙasa yadda ka san sabuwar halitta wacce bai taɓa tozali da ita ba. Kana ya ƙara kai dubansa akan cikinta yadda ya yi tsaho kuma ya yi ƙasa, wanda ke nuni da ta kusa sauka. "Lafiya lau," ya ba ta amsa kamar ma bai taɓa saninta ba tare da kama hanyar shigewa. Bin bayansa ta yi cikin hanzarinta duk da tafiyar tana ba ta wahala. Sun isa falon ta ga yana sauri Zai yi sashinsa. "Yaya, ɗan tsaya, zan maka magana," ta faɗa ba tare da ta kula da su Mama ba a falon don idanunta ya rufe. Cak ya tsaya, bai yi gaba ba shi kuma bai yi baya ba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.